Abin nan Ibrahim alaihi salatu wassalam, ai mun ji lokaci shi ma ya sa ɗane Ismail ya saki mata shi ba. Ka gani? Don me ya zo yana tambayar ta yanayin miji, bata san ma shi ne baban mijinta ba, bata san shi ne surukinta ba. Ina mai gidanki baya nan? To ya yanayin ku? Kawai ta shiga ɗaya faɗin sirrin gida. Ai mijinta talaka ne, baya da ƙyar suke ci, da ƙyar suke sha. Yanzu haka ma don rashin ya je daji horota, sai ya yi horota su ci. A'a, ke namijin da ke zuwa ya kawo nama mai jini a jika, namiji ya tai daji nama ya kaso ya kawo wanga ana sa shi cikin abin, wannan namiji ne. Ta Annabi Ibrahim ya gano wagga mata ba ta zuwa ko ina. In dai mace da an shigo gidanta ɗaya a ce ina mai gidanki, ya kuke ciki, ta yi ta zuba, an tashi. Wadda matar ka sirrin ka ce. Annabi Ibrahim ya ce mata, to in ya zo ki ce mai tsoho mai siffa kaza da kaza ya zo, ya ce mai ya canza ƙofar ɗakin shi. Sai mata magana da tisha. To kaga Annabi Ibrahim zaka ce shi, zaka ce matsala gare shi. Sannan don me ya ce a sake ta? Ba ta da sirri, ba ta da godiya wa mijinta. To kai yanzu uban da duk ya je ce matar shi ya ka ta ce ai wallahi baba kaza kaza, yasa ɗana ya sake ta, ai an tashi ko. Da ɗana ya ji da ce ɗan ɗan wane, da ka bashi uba ne zai ce gobe ce a sako ta. Ba a tunani duk tuto wani iri ne tukuna, shi wanda ya ce a sake ka lura wanne ne shi. To kaga Annabi Ibrahim kuma ka ji abin da faru, sirri wanka ka gano babba ne sirri, matarka yanzu tana da sirri a gidanka da kai da komi, da an rasa nan ga matarka babu mata. Duk abin da kai wahala ne, duk kai ka wanda kake yi tarihin kana nan hannun mutanen unguwa da danginta da kowa, kallon ka ake sara duk abin da kake yi. Kuma duk wanda ke haka haƙarya sai ta yi, haƙarya za ta yi. To irin wannan ma'ana dai mu gano sakin aure in akwai dalili bai da matsala. Abu na farko ya yi saki kaza, to ka gano tukun wane ne wannan. In an fahimce shi ai shi kaza ne, to tun nan sai ka ji cewa to ai wane ne a cewa to insha Allah akwai abin da sake saki. Sannan sai abin ya faru kaza ne a cewa ba ta da sirri, makwabta da ya ta shiga ta kai tana ce a ya kamata sake ta. Nabi Ibrahim ya sa Isma'il ya sake mata shi. Shike Allah ya datar da mu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo amarya da daddare, daren nan ya sake ta, bata ma kwana ba. Ka taba jin irin ga duniya? To kaga wani wannan an kare, eh an kare, sai dai ka mutu ta zuru ba mai sake baka mata. Kai ta batun kayan hadda Qur'ani in har kutubu sitta na bisa kanka wala an tashi. Ba a tsayawa a jimiye daren da an ka kawo ta, daren nan da an ka shiga daki ta ce mai a'udhu billahi minka. Sahin mata sun ka hada mata gadar zare, ba ta sa abin da ake ba. Ka gane wannan, ka ɗauki karamar yarinya ka bari tana shiga cikin mata 'yan 40 kaza kuma wanda ba su da addini za su burkuta ma tsari, lalata mata tsari, ta ba ta gane. Ce mata aka yi manzon Allah ko yana jin daɗi dama in yayi aure ya zo yayi duk abin da yake na sunna, to shi bai iska mace sai dai ya mika hannu, a mika hannu ne mace ta sawo hannunta gare shi ta matso gare. Sun ka ce mata to yana birge shi ya ji mace ta ce mai a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah da kai. Sai ko ta gama ma'aikin Allah haka ya ce mata a lalle kin nemi tsari da wanda ake neman tsari da shi, ilhaqi bi ahliki, cin ma iyayenki a sauka miki. Shike ne manzo Allah shi da an ce mai kaza ya san bai laifin kuma ba komai, da ka ce mai kana neman tsarin Allah da shi to bai sake motsa ma saboda ka nemi tsari da ubangijin shi bai. Sai in shari'a ka gitta ma wannan kan komai kai zai yi ma hukunci. Ya sani cikin sahabbai ne ce a ɗiba mata wasu ɗan tuwahin da za ta sa sai a ba ta shi su. To yaya? Eh, kai yau ko su dai sun kuskura limamin maka a kawo amarya yau da.